Akwai magidanci da yawa da yake kallo a gidansa, ya san matarsa tana kallon mummunan abu. Wani ma shi ya dasa mummunan tashar, tashoshin batsa. Yana kallon matarsa tana kallo kuma ba zai hana ta ba. Yana kallon 'ya'yansa suna wannan mummunan aikin kuma ba zai hana ba. Kai wani ma cewa yake yi, gara shi ya kange 'ya'yansa ya saya musu TV ba za su je anguwa kallo ba. To ai baka ai kai aikin banza ai. Dama in sun je anguwar mai za su kalla? Shi ne ai abin da za su kalla ko? Wai ya sai TV. In dai baka katse waɗannan tashoshin ba, ka ɗora musu tashar Alkur'ani da sauran abubuwa da za su amfane su, to ai baka komai ba. Saboda haka wani ya san matarsa tana munanan ayyuka ba zai hana ba. Yanzu ku duba, saboda rashin umarni da abu mai kyau da hana munanan ayyuka, ‘ya'yanmu sun gagare mu ko? Ba haka ba ne? Saboda iyaye sun sare ma ba sa yi, don haka ba a umarni da abu mai kyau. Kana kallon ɗan makwabcinka yana abin da ba daidai ba, ba za ka yi magana ba. Amma da kun san a tarbiyyarmu ba haka take ba, a al'adunmu da muka taso ba haka abin yake ba. Domin da iyayenmu sun yarda ‘ya'ya na kowa ne, za ka iya dukansa kuma babansa ya zo ya gode ma. Idan ka hana shi abu ya ƙi hannuwa, ka shauɗe shi ya shiga gida yana kuka, babansa sai ya fito ya gode maka ya ce gara da kai haka. Amma a yanzu kana taɓa ɗan wani, to da uwarsa da ubansa duk sai sun fito, wani ma ƙara zai kai ka. Saboda shi karan kansa ya haifu ne by accident, bai kamata ya haihu ba, ya haihu. Wallahi akwai waɗanda suke haifan ya'ya bai kamata su haifa ba, ina gaya muku da gaske. Saboda shi karan kansa yana buƙatar a bashi tarbiyya tukunna, amma ya je ya haihu. Shi karan kansa kitso yake, shi karan kansa ɗan kunne yake sawa, kullum sai ka ganshi da warwaron mata. To wannan sakare yaushe za ku bashi ɗa? Me zai koya masa? Shashanci. Shi karan kansa ana buƙatar a gyara shi. To amma kuma wai yanzu yana da ɗa. Haka wata ta haihu ita kanta bata kai ta haihu ba, saboda hankalinta bai kai ta ba da tarbiyya ba. Saboda babu umarni da abu mai kyau, babu kuma hana mummunan aiki. Haka kawai ake rayuwa sakaka, kowa ya abin da ya ga dama. Yanzu in ka cika magana akan yaro a anguwa,